الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga ainihin wato Markazu Salafiya da ke ainihin nan Majaro Tudun Wada Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. A yanzu da nake magana daren Lahadi ne da ya daidai da daren 7 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na da shekara 1433, daidai da 31 ga watan Disamba shekara ta 2011. Mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, wannan kaset da kake kallo da saurare saƙo ne na musamman daga makarantarmu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Wannan saƙon taken shi farin saƙo na fatan alheri ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Dukkanin ahli sunna da duk wani musulmi mutumin kirki ya san cewa rabuwar 'yan uwan shi musulmi da 'yan uwansu a duk inda suke sharri ne, kamar yadda ya san cewa haɗuwar 'yan uwan shi musulmi ga duk inda suke alheri ne. Bi ghaddin nazar, wato yana mai kau da saɓanin da ke tsakanin shi da su, ya san cewa abin da ya haɗa shi da 'yan uwan shi musulmi ya fi girma fiye da duk wani abu da yake zato ko yake zargin cewa ya raba shi da su. Kamar yadda sahabbai suka zauna da junansu cikin haƙuri, akwai waɗanda suke da zafin ra'ayi cikinsu, akwai waɗanda suke da sassaucin ra'ayi, suka zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi haƙuri da juna. Hakanan musulmi za su ci gaba da zama da juna suna ainihin haƙuri da juna. Ka yi haƙuri da ni kamar yadda ni ma haƙuri nake yi da kai. A haɗu a yi haƙuri da mu kamar yadda mu ma haƙuri muke yi da wasu. Wannan shine abin da zaman tare ya hukunta. Babu shakka ƙungiyar Izala ƙungiya ce wadda ta kafu kuma an kafa ta don ta yada Alƙur'ani da ainihin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta yi haka ɗin, tana kan yin haka, kuma za ta ci gaba da yin haka insha Allahu ta'ala, saboda hasken zuciyar bayan Allah da suka kafa ta da kuma kyakkyawar manufar. Duk wanda ya aiki da hasken zuciya da duk wanda yake da kyakkyawar manufa, Allah Maɗaukakin Sarki baya ɓata aikin shi. Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wanda duk ya kyautata aiki ba za mu wulaƙanta aikin shi ba. Allahu akbar. Don haka addu'ar mu ta musamman ga manya-manyan magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da tabi'u atba'i tabi'ina, waɗanda su ne gwaraza wajen yada Alkur'ani da sunna da kuma isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda manzon Allah ɗin ya tsayi wajen isar musu. Sannan addu'ar mu ta musamman ga manya-manyan bayan Allah waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, kamar su Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani da shi da almajiran shi irin su al-Imam Ibn al-Qayyim da al-Imam zahabi da al-Imam al-Hafiz al-Mizzi da babban malami Ibn Kathirin Dimashqi da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Alherin Allah ya kai wa waɗanda suka biyo bayan waɗannan da kyautatawa daga cikin malaman kirki, malaman hadisi da fiqhu, malaman sunna. Daga cikinsu akwai su Ibn Hajarin da manya-manyan malamansu su al-Imam al-Iraqi da Ibn al-Mulaqqin da su Ibn Daqiq al-Eid da makamantansu. Har dai addu'ar mu ta shafi duk waɗanda suka biyo baya-bayan ire-iren waɗannan da kyautatawa, irin su al-Imam al-Allamatu Shaukani da Malam Siddiq Hassan Khan da Sheikh Imam Da'awa Muhammad ibn Abdul Wahab da 'ya'yan shi da jikokin shi mutanen kirki waɗanda suka yada aƙidar 'yan mazan jiya bayan Allah na gari. Alherin Allah da addu'a ta gari ta kai ga Shehu Usmanu Dan Fodiyo da ɗan uwan shi shaƙiƙin shi Abdullahi Gwandu da babban ɗa ɗan halal irin albarka Muhammadu Bello sarkin musulmi da 'ya ta gari Nana Asma'u.
Kallabi tsakanin rauna. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Haka alherin Allah ya kai wa bayan Allah nagari daga cikin waɗanda suka ɗauki ragamar yaɗa wannan da'awa bayan su Ɗan Fodiyo sun wuce, irin su alƙali shar'i Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya yarda da shi, da babban malami limamin Ahlus Sunna wal Jama'a a Kaduna, Malam Lawal Abubakar, da limamin Ahlus Sunna wal Jama'a na farko a nan garin Zaria, a Shekul Imam Ahmad Baba ko kuma Baba Ahmad, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Da a Sheikh Ismaila Idris, gwarzon malami, babban soja, ofisa na sojoji. Allahu Akbar. Wanda wannan dama ce da ta samu wadda insha Allahu ta'ala a yau za mu yi gwargwadon tarihi ga 'yan baya na wannan malami da irin yadda shi ya samar da wannan alheri, kuma wajibi ne 'yan baya su san wannan kuma su yi mishi addu'a. Duk sojan da ya ji wannan kam ya kamata ya miƙe ya sara, domin an ambaci mai gidan shi ne, hafsa ne na soja. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Allah ya ji Malam Ibrahim Arab, babban alaramma, Malam Bawa mai shinkafa, gwarzon malami kuma ɗan boko, Allah ya gafarta mishi. Limamin musulmi na farko ahli sunna da muka taso muka same shi a yankin Sabon Gari, kuma malamin tafsiri, malamin Hudu Cikaji, mune mishi addu'a ta musamman, Allah ya gafarta mishi. Hakanan dattijo kuma ubanmu Malam Ibrahim, muƙaddamin ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya dawo ya zama muƙaddamin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta mishi. Allah ya ji kan Malam Ahmadu Gyalle su, shugaban Izala na farko a nan yankin ƙasar Zazzau, Allah ya gafarta mishi. Sheikhul Islam Al'allamatul Mufassir Al'alimus Salafi Ja'afar Mahmud Adam, Allah ya gafarta. Allahu Akbar. Allah ya ji kan babban alaramma Malam Abubakar Ikara, shugaban malamai, Allahu Akbar. Ba za mu gushe ba, akwai daga baya bayan nan wani dattijan malami daga cikin malamanmu, alƙalin musulunci a Sheikh Haruna Ishaq, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi ba da jimawa ba. Jama'a, waɗannan kaɗan ne cikin gwaraza waɗanda dukkaninsu sun tsayi ne, wallahi duniya ta shaida, kuma Allah shi ne shaida na farko da mala'ikun shi akan waɗannan mutane. Insha Allahu ta'ala mutanen kirki ne, kuma alheri suka yada, kuma alheri suka bari, kuma alherin da suka yada har abada zai bi su, kuma Allah ba zai taɓa lalata shi ba. Akwai wasu attajirai waɗanda suka tsaya tare da malaman nan suka yi aiki, kamar yadda aka samu wasu attajirai suka tsaya tare da malaman farko suka yi aiki. Wallahi ba za mu taɓa manta da su ba sai mun yi musu addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta Alhaji Haruna Danja. Shine attajiri na farko da ya fara gina wa Ahlus Sunna masallaci da makaranta a wannan gari. Allah ya ɗaukaki darajojin shi. Allah ya ba shi lada da duk wata aya da duk wani harafi da duk wata kabbara da za a masallacin shi. Shine mutum na farko da ya baiwa musulmi Ahlus Sunna fili mafi tsada a duk ƙasa da lardin Zazzau domin su kafa masallacin Idi. Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya yauƙaƙi zurriyar shi da ya bari a baya. Malamai da bayan Allah nagari waɗanda har yanzu suke cin albarkar dattijan arziki Alhaji Ahmadu Cancangi da dukiyar shi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Jama'ar musulmi, wannan yanayin namu wallahi ya yi tsuki daga ya iya ɗaukar sunayen ire-iren waɗannan malamai da waɗannan bayan Allah. Allah ya azurta mu da su, kuma duk waɗannan bayan Allah sun bayyana ne sakamakon hasken da'awar Abubakar Mahamudu Gumi, wadda babban almajirin shi Ismail Idris Zakariya ya biya yada. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Ba zai yi a tarihin ƙungiyar Izala cikakken tarihi na gaskiya ba, gaskiya sai an yi ainihin tarihin a Sheikh Ismail Idris. Don haka ina da ainihin dawwamammen, wato dawwananne rubutaccen tarihin Ismaila Idris, wanda insha Allahu ta'ala na tattara daga cikin ayyukan da nake tattarawa, zan saka a intanet nan da kamar watanni 5 zuwa wata 6 insha Allahu ta'ala. Daga cikin waɗannan abubuwan da bincike na ya kai gare shi, a Sheikh Ismail Idris Bafulatani ne gaba da baya, haihuwar uba da uba, kuma an haife shi ne a ainihin wato wani ƙauye daga cikin ƙauyukan ainihin wato Zungur na ƙasar Bauchi mai suna Gwaskwaram. Sai a yi haƙuri, musamman mutanen Bauchi, Waɗannan irin binciken na bibiyi wasu malamai, sannan kuma wasu garin bincike na na leƙo gare su. Mai yiwuwa furta wasu sunayen za a ji cewa na yi kuskure, sai a yi haƙuri. A ƙauyen Goskaram da ke ainihin wato yankin Zungur ta jihar Bauchi, a nan aka haifi a Sheikh Ismaila Idris. Mahaifan shi malamai ne na addinin Musulunci, domin gyatumar shi malama ce mahaddaciya Alƙur'ani, kuma wadda take rubuta Alƙur'ani da ka. Don haka ita ce ta koya wa a Sheikh Ismaila Idris karatu da hadda Alƙur'ani. Allahu akbar. Allah ya gafarta mata kuma Allah ya saka mata da alkhairi. Mahaifin shi malami ne na fiƙihu da hadisi da tauhidi da Larabci. Don haka a wurin shi Malam Ismail Idris ya yi karatu na ainihin addinin Musulunci. Waɗannan karance-karance da Yesu kaf ya yi su ne da harshen Fulatanci, wanda a wannan lokacin Hausar da yake ji ma 'yar kaɗan ce. Gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mishi sha'awar yaɗa addinin Musulunci a yankin nan namu na Arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sakamakon wannan sai ya taso su takanas ya taho cikin garin Bauchi, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin haɗa shi da wasu malamai Hausawa. Waɗannan littattafai da mahaifan shi suka koya mishi da harshen Fulatanci, sai ya sake komawa yana ɗaukar karatunsu da ainihin harshen Hausa. Rigiji gabji, himma ba ta garago kenan. Kaji fa bayan ya yi Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, Askari, Ƙurɗabi da Fulatanci, sannan ya dawo ya sake ɗaukar karatunsu da Hausa kaɗai domin ya taimaka wa addinin Allah. Malamin shi na farko da ya fara koya mai karatu da Hausa wani malami ne na harshen Larabci, malamin Arabiya a makarantun boko, kuma malami ne na soro. Sunan shi Malam Yakubu Mai Dajin. Shi ne ya fara koya Malam Ismaila Idris. Wannan malami sai aka yi mishi ainihin wato transfer, wato aka yi mishi sauyin aiki zuwa ga wani ƙauye mai suna ainihin Nasarawa, a ainihin wato yankin da ake kira Ganjuwa a cikin jihar Bauchi. Sakamakon wannan sai Malam Sama'ila Idris ya koma ainihin wurin wani malami mai suna Malam Ahmadu na kan Kusurwa. Ana kiran shi Malam Ahmadu na kan Kusurwa ne saboda gidan shi yana kan kusurwar ainihin wato gidan Sarkin Bauchi, kusurwar gabas. Shi yasa daga ƙarshe ma har ya shahara da Malam na kan Kusurwa. Malam Ismaila Idris ya je zauna ya sake ci gaba da karatu, a inda ana nan har wata ran Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ainihin wato sarkin yaƙin Bauchi mai suna Alhaji Yakubu Labi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Tattaunawa ta tattaunawa a gaban Sarkin Bauchi, Malam Ismaila Idris ya ji labarin ga wata dama ta samu na wani kwas da za a je a yi na makonni 6 na harshen Larabci. Ya nemi da a sanya shi a ciki. Aka yi ƙoƙarin kawo cewa sai dai an so a makara don an fara da mako 2. Sai shi Malam Lame ko Alhaji Lame sai ya ba da shawarar cewa a'a, yaron nan yana da hazaƙa, don haka a sa shi zai iya, duk da an tsere mishi amma in Allah so zai iya. Malam ya tafi ya ci gaba da ainihin wannan karatu. Bayan da ya wannan karatu, daga baya sai wata dama ta zo wadda ainihin ya samu damar zuwa makarantar wato SAS da ke ainihin garin Kano, a inda ya karatu na ainihin makarantar sakandare ta harshen Larabci. Ya fita da kyakkyawan sakamako, wanda wannan kyakkyawan sakamakon ya ba shi dama ainihin ya samu abin da ake kira grade 2 teacher ta ainihin harshen Larabci, wato haya Islam kenan. Bayan ya samu, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ainihin sabbaba wani dalili da ya dawo da shi Kaduna. Da ya dawo da shi Kaduna ya fara karatu a hannun Malam Abubakar Gumi, sai da ya shekara 6 yana karatu a wurin Malam Abubakar Gumi. Ana cikin haka Malam Abubakar Gumi ya samar mishi karantarwa a ainihin wato makarantar kwaleji da ke ainihin suna da ke da suna Saba College a Kaduna, a inda ya zama malamin harshen Larabci da kuma addinin Musulunci. Ya zauna a wurin Malam Abubakar Gumi tun kafin malam ya bayyana littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Shi ya koyi karatunta a hannun Malam Abubakar Gumi. Ana nan yana aiki a ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, sai sojoji suka yi juyin mulki a 1966, wato lokacin mulkin juyin mulkin da ake kira juyin mulkin su Ironsi.
Mai Kada. 'Yan boko, ku yi haƙuri, ina faɗi ne yadda iyayenmu Hausa ke faɗi, amma Bahaushe yana ce mishi Oronsi Mai Kada. To, a lokacin da aka yi wannan juyin mulki, sojoji sai suka yi ta yin barna a Najeriya. Daga cikin barnar da suka rinka har suka juya wani masallaci a Kaduna ya zama mashayar giya. Aka kawo kuka ga Jama'atu Nasrul Islam cewa ga sojoji sun mayar da masallaci ya zama mashaya giya. Wani malami cikin malaman Jama'atu Nasrul Islam a lokacin ya ce, "Allah ya kiyaye, wannan abu sai addu'a." Malam Ismail Idris ya ce, "Bayan addu'a ba wani abu da za a yi?" Sai aka ce, "A'a, in kai za ka iya yin wani abu sai ka tashi." Malam Ismail Idris ya ce, "To ai kuwa wannan irin mugun aikin da sojoji suke yi, to ya hukunta dole a je a yi wa sojoji wa'azi." Sai wancan malami ya ce, "Sarkin wa'azi, sai ka je ka yi wa sojoji wa'azi." Ya ce, "In Allah ya so, sai na yi wa sojoji wa'azi." Ka ji dalilin da ya kai Ismaila Idris ko shawara da malamin shi Abubakar Gumi bai yi ba, bai sanar da malamin shi ba, ko gaya mishi bai ba, sai ya je ya shiga aikin soja. Yana nan ya shiga aikin soja, tafiya ta tafiya, sai ainihin yana wa'azi da ake kira pre khutba. Kafin a fara sallar Juma'a yakan miƙe yana wa'azi. Sojoji su ne mishi tambayoyi na abubuwa waɗanda sun gan shi yana da ainihin wato ƙarfin halin ya yi bayani, ya kawo dalilai. Da haka sai suka rinka tambaya game da wani zalunci da ake musu da sunan addini. Duk wata ana cire musu wasu kuɗi da sunan cewa ana cire musu zakka, kuma shi limamin masallacin shi yake haka. Da aka yi Sama'il Idris tambaya, ya ce, "A wannan ba zakka ba ce, don zakka tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji." Ya kawo bayani. To, Chief Imam yana jin wannan ainihin fatawa, hankalin shi ya tashi. A wannan lokaci Ismaila Idris da Turanci yake ainihin wato yin wa'azin. Bari ka ji ainihin tambayar da Turanci, kuma bari ka ji amsar da ya bayar da Turanci. Quotation ne, wato zan ɗauko ne kai tsaye daga yadda aka tambaye shi. Aka ce da shi, tambayoyin da dama, ta ƙarshe kawai zan karanto, ka ji wadda ita ce ta jawo duk rugunsumin. Aka ce, "What about a leader who insists on estimating salaries in order to deduct the zakat among from source?" The next question came. "The leader is a thief," answered the sheikh. Aka ce, "Ala gafarta malam, limamin musulmi ne ya matsa duk wata sai an cire wa sojoji wani yanki cikin albashinsu da nufin yana fitar musu da zakka. Ina matsayin shi limamin?" Bayan malam ya faɗi waccan zakka ba ba, to shi limamin fa? Sai ya ce limamin ɓarawo ne. Amsa Ismaila Idris kenan, Allah ya gafarta mishi. Ina fata an gane. Gashi rahoton nawa da nake tattarawa, sai ya ce, "When the chief imam was told on the fatwa that was given by Sheikh Ismail in his absence, he did not wait for a long time to have him transferred to Ibadan." Liman na jin haka kawai sai ba da takarda ya ce a sauya wa Sama'il Idris wurin aiki, a koma da shi Ibadan. Nan take aka yi Ibadan da Ismaila Idris. From Ibadan, daga Ibadan, he was transferred to Enugu. Sai kuma aka kada shi Enugu, saboda can ma da ya je wa'azi ya ci gaba da yi. Nan ma da ta zafi aka yi gaba da shi Enugu. From Enugu, daga Enugu fa, nan ma da ya je wa'azi ya zafi, he came back to Lagos. Sai aka koma da shi Lagos. From there he was transferred again to Kwantagora. Sai aka koma da shi jihar Kwantagora. Kwantagora a cikin jihar Sokoto a wancan lokaci, a yanzu cikin jihar Niger. In the barracks, a barikin sojojin, Ismail Idris preached and admonished. Later, even civilian came to listen to him. A nan barikin sojoji na Kwantagora, nan ne sai buɗe wa'azi gadan-gadan. Tun abin ya tsaya ga sojoji, sai kuma farar hula suka fara shigowa bariki suna jin karatun shi da wa'azin shi. One day while in Kontagora, the emir of Kontagora complained against the preaching of Ismail Idris to the Jama'atu Nasr al-Islam. Ismail Idris yana cikin wa'azi haka, kullum yana wa'azi, sai sarkin Kwantagora ya kai kuka ga Jama'atu Nasr al-Islam, because the man has been propagating that sects are not part of Islam at all.
Wa'azin da yake yana cewa ɗariƙa ko ɗaya ba musulunci ba ce. Jen I send Sheikh Abubakar Gumi ruguntsin. Sai Jama'atu Nasril Islam sai ta aika Abubakar Gumi to Kwantagora, zuwa Kwantagora, to interview this man, don a zauna a tattauna da wannan mutum. Ku yi haƙuri, saboda yadda na tsara abin da asalin Turanci ne, za mu shooting nashi a intanet ne. Don na gaya muku wani abu, akwai sakataren ƙungiyar Izala na jihar Adamawa, amini na ne, kuma na ɗauke shi babban yaya gare ni, kuma shine mai masauki na a jihar Adamawa da na je karatu. Bai wuce mako 2 ba ya zo wurina, ya ce na taɓa gaya mishi wannan maganar. Na ce mishi, ranka ya daɗe, har yau Izala ba ta da komai da aka rubuta akan intanet sai masharranta da ke sharri, amma rubutu na a bayyana mecece ƙungiyar babu. Koran nan da ya zo sai da ya ce, ka tuna ka taɓa faɗin wannan magana a falo na? Na ce mishi ƙwarai da gaske. Na ce amma ina nan ina ɗaukar mataki, in Allah ya so cikakken tarihin Izala ina nan zan ɗora shi akan intanet, wadda in Allah ya so zai zama wani matashiya ga waɗanda za su biyo baya akan su ci gaba da ainihin faɗaɗa bincike. Domin me? Domin waɗannan alheran ba daidai ba ne a takaita su kaɗai da Hausa. Na haka ku yi haƙuri, waɗannan tarihin da kuka ji kaf, idan na kammala su zan koma in juya su da harshen Hausa, zan kuma koma in juya su da Larabci. Amma saboda ganin globalization a yanzu, al'aulama, duniyar yau, in aka yada abu da Turanci ya fi tafiya. Shi yasa muka fara gabatar da Turancin, ba don ya fi Larabci daraja ba. Na fata an gane. Don haka ustazai a yi mana haƙuri. Shi yasa nake karantowa kai tsaye daga abin da yake a rubuce din. To shikenan, sai Jama'atu Nasril Islam sai ta tura a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ya je zauna da wannan mutum mai suna Ismaila Idris in front of the emir and come back with a report. Ya je zauna da wannan mutum a gaban sarkin Kwantagora, sannan ya dawo Kaduna da rahoto menene binciken shi. That was in 1976. A 1976 kenan jama'a, a daidai lokacin Murtala da lokacin Obasanjo. When Sheikh Gumi came face to face with Ismail Idris, he was surprised to see him. Da Abubakar Gumi ya ga Ismaila Idris sai yana mamaki. Bari ku ji abin da Abubakar Gumi ya ce, ku yi haƙuri duk da Turanci ne. "Ismail, when did you come here?" Yaushe ka zo nan ne, Ismail? "When did you join the army?" Yaushe ka shiga aikin soja? Kun ji tambaya Abubakar Gumi. Allahu Akbar. Obviously the sheikh did not know when Ismaila joined the army. Neither did he know that it was he that Gumi was coming to Kontagora to interview. Abubakar Gumi bai san Ismaila Idris ya shiga soja ba. Abubakar Gumi bai san Ismaila Idris ne ma, cewa aka yi wani fitinannen yaro ne soja, haka aka ce. To shi kuma Ismail aka ce an turo wani malami daga Kaduna, sai da suka haɗu shi ne malam yake mamaki, ah, me ya kawo ka nan? Yaushe ka shiga soja? Allahu Akbar. Later at the Emir's palace, other scholars were arranged to witness the occasion and express their views. Aka gayyaci wasu malamai su zo su zauna. By the end of the meeting, it was ascertained that all sects are not part of the religion of Islam. Kaji yadda ake natsuwa ake. Malam Bakar Gumi da ya je sai ya natsu. Bai ce ai wannan ɗalibi na ba ne, shi ma Ismail Idris sai ya dake. Bai ce ai wannan malami na ba ne, kawai sai suka natsu. Aka zauna aka tattauna kamar ran nan suka haɗu. A ƙarshen bugawar da tattaunawar a gaban sarki da waɗannan sauran malamai, aka tabbatar da cewa duk ɗariƙu ba musulunci ba ne. Wannan document ɗin za mu sanya shi akan intanet, kuma za mu muƙabalanci kowa ne a duniya, in yana da magana zai iya yi. Ba magana ce wadda take ɓoye ba, amma a yanzu document ɗin zan iya cewa ni kaɗai ne yake a hannuna, amma za mu sanya shi yadda kowa zai same shi kyauta, ka sauke shi insha Allah. A lokacin kowa zai iya rubuta rejoinder ko ya raddi ko ya ko menene ko kuma ya gaskata ko makamantan haka. Amma dai kaji a lokacin da aka yi a 1976 ne.
Wane ne sarkin Kwantagora a lokacin? Sai ka tafi ka samu Kwantagorawa ka bincike su. Ina fata an gane. Allahu akbar. Even so, to kadeji, bayan duk da aka gama wannan tattaunawa, jama'a, tafiya te tafiya da tafiya te tafiya, ainihin wato Ismaila Idris, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fara ƙarfafa da'awar shi daga wannan gari na Kwantagora. Ana cikin wannan hali, gumurzu ya gumurzu, sai suka yi makirci. Sai aka ce abin da za a yi, a dawo da shi Jos. Sai aka dawo da shi Jos. That was how Ismail Idris came to settle in Jos. Kaji abin da ya kawo Ismail Idris Jos. Na fata an gane. When Ismail Idris was in the army, he moved with a platoon of soldiers guarding him. No civilian could have had the guts to confront him. He therefore enjoyed the protection of fellow soldiers for a long time. A lokacin nan Ismaila Idris a Jos, in ya tashi fita wa'azi, gayya ce ta sojoji tare da motocin sojoji, don ofisa ne a lokacin, captain ne shi. Ba don ba ma ta'ammuli da hoto ba, amma a intanet za ka ga har hoton. Sai da na je har wani ƙauye a cikin ainihin wato garin Akko a jihar Gombe, har hoton sai da na je na karɓo a wurin wani tsoho. Yana nan, zan yi shooting hoton, za ka gani. Lokacin bai wuce shekara 20 da wani abu ba. Kaftin ne na sojoji a lokacin. Allahu akbar. Allah ya saka mashi da alheri. Saboda haka a Sheikh Ismaila Idris in ya tashi fita, da yake ofisa ne na soja, wa'azi zai je, amma ga ainihin sojoji suna bin shi. Da haka babu wani wanda yake farar hula ne da zai iya zuwa ya tunkare shi, saboda soja marmari daga nesa. Amma banda Ismaila Idris, shi har kusa za ka yi sha'awar shi Allah su. Amma dai ka san farar hula da tsoron soja, ba zai iya matsowa ba. When Obasanjo became the military head of state in Nigeria, Alhaji MD Yusuf was the Inspector General of Police. Sai fa a yi haƙuri. Yawwa, 'ya'yan Abubakar Gumi sun zama 'yan jaridu, to za mu faɗe ta ne ƙarara, za mu faɗi sunan kowa. Sunan kowa sai da muka faɗa a nan, ba mu yi kara ba, ba dungu. Amma akwai abubuwan da verbally mu ma da bakin za mu faɗi, amma nan yanzu muna fasa wa duniya ne. Kowa ya wa da'awar shegantaka, sai da muka faɗi sunan shi da yadda za a gane shi. A lokacin da Obasanjo ya zama shine shugaban ƙasa bayan kisan Murtala, wanda yake shine Inspector General of Police, wato superintendent 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya, shine MD Yusuf. The chief of police too was not happy with Ismaila Idris preaching because he too, like many other big shots in the country, was a Tijaniya follower. Shi kanshi MD Yusuf baya son Ismaila Idris, ba kuma ya son wa'azin Ismaila Idris a wannan lokacin, saboda shi kanshi mabiyin mabiya Tijaniya ne. On many occasions, Ismail was asked to choose between preaching and the army. So da dama an sha zaunar da shi a ce mishi, kai ko aikin soja ko wa'azi. Amma so da dama sai ya ce a'a, yana nan zai ci gaba da aikin soja. But every time he choose the former. Ko yaushe sai ya ce zai ci gaba da aikin soja. Finally, he was suspended from the army without salary, without pension, without gratuity. He had to leave the army for good. That was in January 1979. Ƙarshe sai suka ce sun cire shi daga aikin soja a cikin watan Janairu, wato January a 1979. Suka ce kuma sun cire shi ba albashin wannan wata, ba fansho, ba gratuity, babu duk wani abu. Sai ya ce ya yarda, ya zaɓi yin wa'azi a bisa duk waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. Wannan tarihin baki da baki muka samo shi daga limamin Izala na farko a ainihin garin Bauchi, Malam Gida da Umar. Kuma har yanzu da nake muku magana yana nan da ran shi. Yanzu haka ina kan hanya nan, sai da na ɗan hira da shi, na ƙara mishi wasu tambayoyi akan wasu abubuwa, insha Allahu ta'ala. Kuma na yi alkawarin sai na gayyato shi ya zo Darul Hadisi ya zauna, an ji waɗannan abubuwan a bakin shi baki da baki, insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To ka ji tarihin a Sheikh Ismaila Idris, wanda wannan tarihin shine zai bayyana maka asalin gane tarihin gaskiya na ita ƙungiyar Izala. Ka ji yadda ya fara gwagwarmayar naka. Ismaila Idris Ba kamar sauran malamai ne da suka dawo suka zama Ahlus Sunna ba. Wato tun da yake ba ɗan ɗariƙa ba ne shi, tun da yake yadda ka san shi akan Ƙur'ani da sunna haka yake. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da ainihin a Sheikh Ismaila Idris akan bin Alƙur'ani da sunna da kuma ainihin kira zuwa gare su. Don in ba ku manta ba, mun ji cewa uwar shi mai ta koya mai? Ƙur'ani. Uban shi mai koya mai? Hadisi da fiqhu da Larabci da aƙida. Baka tunanin irin wannan zai yi ɗariƙa, domin in ana gadon Ƙur'ani da hadisi, to shi ɗan ya gada ne. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. To ana nan tafiya ta tafiya, jama'a, wata rana sai ainihin Malam Ismaila Idris, bayan ya bar aikin soja, sai aka aiko mai da gayyata ta musamman a tashar NTA da ke Kano, ya zo ainihin domin ana so a yi wata hira da shi, ya kuma ainihin tattauna, ba don komai ba domin a yi mishi tambayoyi game da irin salon wa'azin da yake yi. Yana zuwa ainihin ya fara wa'azi, ya fara tattaunawa da tambayoyi da ake ainihin yi mishi. Al'amari ya al'amari, sai ainihin aka kashe tashar talbijin din. Kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin, wanda iya binciken mu abin da muka gano muna tsammanin shine Alhaji Dan Madami, ya aiko 'yan sanda nan take suka tare shi. Kai tsaye ba inda aka yi da shi daga wannan wurin. A daren nan aka ɗauke shi a motar 'yan sanda, ba a tsaya ko ina ba sai jihar Kalaba ta wancan lokacin, a ɓangaren da yanzu ya fada cikin ainihin Akwa Ibom. Aka je ainihin aka sanya shi a gidan yari, aka kulle shi. A wannan lokaci shine aka samu dattijan arziki, Malam Ibrahim Idris, limamin Ahalus Sunna na masallacin Gwallaga na yanzu, da shi da wasu wakilai suka to wurin Malam Abubakar Mahamudu Gumi a Kaduna. Abin da ya zo da su abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine matsalar tsare Ismaila Idris. Abu na biyu kuma shine masallaci da za a buɗe a ainihin Gwallaga, wannan masallacin Juma'a na Gwallaga. Ana so a tattauna da Abubakar Mahamudu Gumi akan ainihin wato za a buɗe shi. Ina fata an gane. Wannan takaitaccen tarihin baki da baki muka samo shi ainihin a hannun Malam Imam Ibrahim din, shi ainihin wato limamin masallacin Gwallaga na yanzu. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi da alheri. Bayan tafiya ta tafiya, Malam Ismaila Idris, Allah Maɗaukakin Sarki ya fito da shi daga gidan yari, sai ya dawo. Yanzu zuciyar shi ta ƙara dakewa, domin wani abu shine daga lokacin da makiya suka kai mai wa'azi gidan yari, to inda a tsorace ike, to yanzu sun cire mishi tsoro, domin ya gama ganin kwal'uwar daka. Wato iya inda suke da shi kenan. Bayan nan ba su da wa min wara izalika, ba su da shi. An fahimta? To tunda har ba su da wannan wara a zalika, barzakhun ila yawmi yub'athuna. Saboda haka Ismaila Idris yana fitowa, a da magana kadai yake yi game da ainihin ɗariƙu. Yanzu da ya zo sai abu ya faɗi, sai ya buɗe magana dangane da zallar tauhidi. Daga ciki ɗin kuma sai abu na biyu shine magana akan ɗariƙu, sannan sai faɗaɗa magana akan bid'a, sannan sai magana akan maita, guru da laya, da kuma abubuwan da suka shafi shan rubutun sha, da kuma al'amuran da suka biyo baya na taron suna, da kuma matsala dangane da ba da aure sadaka, da matsala dangane da ainihin wato irin yadda ake yin gaisuwa ana durƙuso ko kuma sunkuyo. Waɗannan abubuwa guda takwas, fitowar shi ainihin gidan yari sai ya ba da ƙaimi akan magana ainihin akansu. To tafiya te tafiya, ana nan 'yan ɗariƙa suka shirya wani taro wanda suka so su ci mutuncin Abubakar Mahamudu Gumi ko kuma masu hallaka shi. Kamar yadda na faɗi, abubuwan muna faɗin su da baki, wasu abubuwan muna sassautawa, amma ranar da ne publishing waɗannan bayanan a intanet, za a ga wasu sunaye waɗanda za a yi mamaki. Wasu tuni suna can lahira, wasu kuma suna nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi silencing ɗinsu, ya toshe bakunansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin duk wani mai makirci. Malam Ismaila Idris ya fito ainihin ya ci gaba da wa'azi kamar. A daidai wannan lokaci 1978 ta yi, sai ya fara shawarar, to gaskiya tafiya ta yi tafiya, lallai dole ne Yanzu a samar da wannan tafiyar a bisa wata ƙungiya. Abin da ya faru a wannan lokaci, tsanani ya yi tsanani da cewa babu yadda za a iya ci gaba da yin wannan da'awa sai da ainihin ƙungiya. Kenan in kuka fahimta, a baya ya fara da'awar ba da sunan wata ƙungiya ba, amma lokacin da buƙata ta kama shi ne sai ya tada magana ainihin kafa wannan ƙungiya. A wannan lokaci da ainihin wato ya tado da wannan magana, ya fara tado da ita kamar yadda muka faɗi tun daga 1977 har zuwa 78, lokacin da ainihin ƙungiyar ta kafu. To akwai maganganu guda biyu, tun da bincike ne mu muke yi. Wasu mu je mu zauna da su mu bincike su, wasu kuma sai abubuwan da muke karantawa a jaridu lokacin, irin jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo da ainihin jaridu irin jaridan ainihin New Nigerian da makamantansu. Hakikanin al'amari, abin da ya faru, Malam Ismaila Idris ya tsara ƙungiya, ya sa mata Jama'atu Izalatul Biɗa. To a nan ne kamar yadda nake cewa tarihi biyu ya rabu. Tarihin farko shine sai ya tafi wurin Sarkin Musulmi Abubakar na uku, Allah ya gafarta mishi, da cewa yana wa'azi ne, amma ga abin da ya faru, kunci ya kai sai ya kafa ƙungiya, amma ya sanya mata suna Jama'atu Izalatul Biɗa. A lokacin ne Sarkin Musulmi yake ce mishi, "Yaro, ba za ka iya ba," saboda duk wanda ya iya Larabci idan ya kalli Jama'atu Izalatul Biɗa, ba a Saudiya ba, ba a Makka ba, a Najeriya ko a yanzu, ba shekara 40 ko 30 ba, akwai aiki. Abubakar na uku malami ne, ya san Larabci, don haka da ya kalli Jama'atu Izalatul Biɗa sai ce, "Za su kashe ka." Sai ce mishi, "Ba komai, ranka da kai mai kai min addu'a." Ya ce, "Ba za ka iya ba." Ya ce, "In Allah ya so zan iya da iyawar Allah." To da ya matsa sai ya ce, "To shikenan, Allah ya sa albarka." Malam Ismail har ya tashi ya tafi, sai kira shi ya ce, "Yaro," ya ce, "E, za su kashe ka fa." Ya ce, "Ba komai, zan yi insha Allah." Sai ya ce, "To zo, za ka iya Izalatul Biɗa?" Ya ce, "Zan iya." Ya ce, "To ka ƙara da wa Iqamatus Sunna." Ya ce, "Domin in ka gusar da biɗa ba ka tsaye da sunna ba, to akwai sauran aiki." Kun ji magana ta farko da bincikenmu ya gano. Bincikenmu ya gano ranar da aka zo ƙaddamar da ƙungiyar a Jos, kamar yadda zan zo in faɗi, a lokacin Mala Abubakar Mahamudu Gumi bai samu damar zuwa ba a matsayin shi na uban ƙungiya, tare da shi da Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Domin Ismaila Idris da ya kafa ƙungiyar sai ya sanya Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba a matsayin shi ne uban ƙungiya, Malam Abubakar Gumi kuma mataimakin shi. Ranar buɗe ƙungiyar a Jos da ranar ƙaddamar da ita sai dukkansu ba samu zuwa ba, amma suka aiko da wakilai. To wakilin Malam Abubakar Mahamudu Gumi ɗaya daga cikinsu shine Malam Lawal Abubakar. Sai ya ce, "To amma shi mai gidana da ya aiko ni, Abubakar Mahamudu Gumi, ya nemi cewa in baka shawara ka ƙara da cewa wa Iqamatis Sunna." To kun ji, shi yasa na ce bincikenmu ya gano mana maganganun guda biyu ne: in ma ƙarasa sunan daga Abubakar Gumi ne, in ma daga Abubakar Sarkin Musulmi na uku, ko ma dai daga wane ne, alheri ne. Domin gaskiya ba za ka gusar da bidi'a ba sai ka tsai da sunna. In ba ka yi haka ba, mutane za su koma zuwa ga bidi'ar da tafi wadda ka raba su da ita muni. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu baki. Na daga cikin manufofin da wannan ainihin ƙungiya take ɗauke da su, waɗanda lokacin da ainihin wato aka tashi za a samar da kwamitin amintattu, ga waɗanda bincikenmu ya gano sunayensu. Daga ciki akwai shi a Sheikh Ismail Idris, akwai Malam Hudu namu na nan Zaria wanda aka fi sani da Malam Hudu Cikaji, akwai Malam Sidi Attahir daga Sokoto, kamar yadda akwai Malam Alhassan Sa'idu daga Jos, da kuma Malam Rabi Daura daga garin Kaduna, da kuma Malam Sa'idu Hassan Jingir daga Jingir ta jihar Plateau, da kuma ainihin Malam Yakubu Musa Kafancan daga ainihin Kafancan a lokacin, wanda a yanzu aka fi sani da Malam Yakubu Musa Kafancan ko kuma Katsina. Ina fata an gane. Waɗannan su ne waɗanda aka zaɓa amintattu a ɓangaren malamai. A ɓangaren waɗanda suke jagorori ne, su ma suna da ilimi, amma su sun fi ba da ƙarfi ta ɓangaren gudanar da mulki. Akwai Malam Ahmadu Gyalle su daga Zaria, Allah ya gafarta mishi. Akwai Alhaji Yaro Bici, shi ko mazaunin garin Kaduna ne. Akwai Alhaji Ali Ibrahim Hikima daga garin Mangu ta jihar ainihin Plateau.
Da Alhaji Bala Japan daga ainihin garin Makurdi a jihar Benue, sai kuma Alhaji Bashir Makama daga nan Zaria, sai Alhaji Mamman Malumfashi daga Katsina, kamar yadda daga Gombe aka samu Alhaji Isa Waziri. Waɗannan su ne waɗanda aka fara kafawa a matsayin amintattu waɗanda za a rinka tattaunawa, an amince da su a cikin wannan harka. Babbar manufa ta kafa ainihin wannan ƙungiyar ita ce tabbatar da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma ainihin rusawa da rugurguza bid'a. Wannan ainihin ita ce babbar manufa ta ainihin wannan ƙungiyar. Sannan na daga cikin kirarin wannan ƙungiya, daga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka samu, wanda Al'imamu Ahmad da Al'imamu Tabarani suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi, da Annabi yake cewa: "La ta'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla." Daga nan ne aka samo kirarin ƙungiyar, ko kuma kamar yadda 'yan boko ke cewa motto. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To sa'an nan daga cikin tsare-tsare na ainihin wato gudanarwa ita ce, manufofin gudanar da wannan ƙungiya shine samar da ainihin wato haɗuwar kan musulmi, amma a bisa Alƙur'ani da sunna. Na biyu, faɗakar da al'umman musulmi game da wasu abubuwa waɗanda suka shafi aƙidoji da ibadoji waɗanda ba daidai ba, da kuma ainihin wayar da kan musulmi dangane da dawowa zuwa ga ilmomin Alƙur'ani da sunna, da kuma ainihin jahilan musulmi waɗanda suka jahilci musulunci, a jawo su jika, a karantar da su addini, ba wai a jawo su jika don a mai da su saniyar tatsa ba. Sa'an nan kuma duk abin da za a yi, a fitowa da musulmi dalilan waɗannan ainihin abubuwa ƙarara. Sai kuma wace hanya za ka yi ka tabbatarwa da kanka kai ɗan ƙungiyar Izala ne? Ƙungiyar Izala ba ta sharɗanta wa kanta wata hanya ta zama ɗan ƙungiyar ba, ta hanyar sai ka je an rubuta sunanka, ko kuma sai an baka wani kati, ko sai an ɗauki hotonka, ko makamantan haka. Abin da ƙungiyar ta sharɗanta shine duk wanda zai zama ɗaya daga cikinta ya zama ya yarda da waɗancan manufofi na yaɗa Alƙur'ani da sunna, da kuma rusa bid'a, da kuma yaɗa wannan da'awar a cikin jama'a, da kuma ainihin duk inda sarari ya samu. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Dangane da tsarin shugabanci kuma, ƙungiyar tana da ainihin tsare-tsare ƙwarai da gaske, wanda daga cikin tsare-tsaren akwai tsari na ainihin wato waɗanda suke shugabanni ne, akwai waɗanda suke tsarin ainihin manya ne, dattawa, akwai kuma waɗanda suke shugabanni ne na wasu ɓangarori na kwamiti, da kuma ainihin ɓangaren masu wa'azi, da kuma ainihin waɗanda in an yi wani taro ko wa'azi su ne za su rinka yaɗa bayanai da kuma isar da saƙonni ga 'yan jaridu. Sannan akwai ɓangaren hukunta wani wanda ya abin da ba daidai ba, akwai kuma ɓangaren ilimi, da kuma ɓangaren gudanar da harkokin kuɗi na ƙungiyar, da kuma ainihin binciken kuɗi na ƙungiyar. Dangane da yadda ƙungiyar ta tsara ainihin wa'azozinta, kamar yadda yake sananne ne, akwai wa'azozi na ƙasa da na jiha da na makonni da na anguwanni. Akwai kuma wa'azozi waɗanda ainihin wato ake yi a dukkanin masallatai tsakanin magariba da isha, wanda wannan na daga cikin alheran da ƙungiyar ta samar, waɗanda kafin kafa ƙungiyar ba a jin labaran ire-iren waɗannan wa'azozi a ƙasar gaba ɗaya. A ce al'ummar musulmi za su haɗu a wani wuri domin wa'azi, ko na jiha ko na ƙasa ko kuma na yanki, ko kuma samar da wasu darussa ana masu karantar da al'umma a tsakanin magariba ainihin da isha. Waɗannan na daga cikin kaɗan cikin alheran da ƙungiyar ainihin ta samar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To al'amari ya yi al'amari jama'a, ƙungiyar Izala ta kafu, tafiya ta yi tafiya, da'awa ta gama bayyana. Yanzu na daga cikin abubuwan da za a sa ido shine menene zai biyo baya daga waɗanda ba su yadda da ƙungiyar ba, ba su kuma yadda da abin da take karantarwa ba. Waɗanda suka fara ainihin nuna wannan fushi su ne ainihin 'yan ɗariƙu irin na Tijjaniya da Ƙadiriya. Suka samu ɗaurin gindi kuma wurin da dama daga cikin ainihin masu mulki, da dama daga cikin sojoji da 'yan sanda, kamar yadda a baya muka fara ishara, suka ainihin wato fara ba su ainihin wato cikakken ɗaurin gindi da goyon baya. Zan ɗauki Bauchi a matsayin ainihin misali. Abin da ya sa na ɗauki Bauchi A matsayin misali, wanda ran da Allah ya sa ka samu waɗannan takaddu za ka ga dalilan da ya sa, saboda al'amarin Izala ya fi ainihin bayyana a tsakanin Bauchi da Gombe, a inda aka rinka fitowa ƙarara mutum ya bayyana ya shiga ƙungiyar Izala, kuma a fito ƙarara a nuna mishi baƙar ƙiyayya gaba da gaba a cikin dangi. Akwai wanda na san an nuna mishi baƙar ƙiyayya har bayan ya mutu, an nuna wa 'ya'yan shi baƙar ƙiyayya wadda an yi watsi da su har zuwa yanzu sakamakon waccan ƙiyayya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, gaskiya ga wanka yi wanka, amma wa ɗan kada lokaci ya yi. A tsakani da Allah, iya cewa yanzu ne na ci muƙaddimar wannan wa'azin nawa. Da haka ina aika da goron gayyata na zo wannan wurin da ma wanda bai zo ba a gobe insha Allahu ta'ala. Wannan wa'azin nawa daga ƙarfe 8:15 goma insha Allah. Daga ƙarshe ina mai aikawa da bako wanda ke da kuma ainihin wadda take da ainihin zaƙi, ainihin wato farar manufa kamar ko fiye da haka ga ƙungiyar Izalatul Bid waɗanda zuciyarsu Allah ya haɗe, Allah ya sa alkhairi. Fatan sarki ya sa wannan shine ƙarshen bala'in da Najeriya ta shiga. Ku yi haƙuri sai Allah Maɗaukakin Sarki ya Allah ta'ala za mu zo mu ci gaba. Wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la anta, astaghfiruka wa atubu.